أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
باب دخول المشرك المسجد.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin shiga mushriki a cikin masallaci idan da larura wacce za ta sa shi ya shiga masallacin, kamar misali ko musulunci ko kuma wani abu makamancin haka.
نعم. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد أنه سمع أبا هريرة يقول:
Hakika shi ya ji Aba Huraira yana cewa:
بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم خيلا قبل نجد.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika da jarumai kan dawakai katarnin Najadu.
فجاءت برجل من بني حنيفة.
Ita ce Riyadh a yanzu. Ya tura su ne don kira zuwa musulunci. Da suka je sai suka taho da mutum wadda ka cikin Bani Hanifata.
يقال له ثمامة بن أثال.
Wanda ake cewa da shi Thumamatu bin Uthalin.
وربطوه بسارية من سواري المسجد.
Sai suka ɗaure shi a cikin wani al'amudi daga cikin al'amudan masallaci, wanda yake a wannan lokacin shine shugabansu, kuma ina da ƙarfi da gaske a wannan lokacin. To Allah ya sa aka kama shi, aka kawo shi, aka zo aka ɗaure shi a cikin masallaci, wanda shine mahallin shahidi na wannan babin. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga kiransa zuwa musulunci a lokuta daban-daban, har ya ansa ya shiga musuluncin, wanda kuma da ƙarshe ya kasance daga cikin manya-manyan ahli sufa.
باب رفع الصوت في المساجد.
Babun bayanin hukuncin ɗaga sautuka a cikin masallatai.
حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا الجعيد بن عبد الرحمن قال حدثني يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد قال: كنت قائما في المسجد.
Na kasance ina tsaye a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأصابني رجل.
Sai wani mutum ya jefe ni da wata tsakuwa.
فنظرت فإذا عمر بن الخطاب.
Da na duba kawai sai na ga ashe sai na Umar bin Haddabi ne.
فقال: اذهب فأتني بهذين.
Sai ya ce, je ka ka kawo waɗancan mutanen waɗanda suke hira ɗin nan, ka zo min da su.
فجئته بهما.
Sai na zo musu da su, sai na zo masa da su.
قال: من أنتما أو من أين أنتما؟
Sai na Umar ya ce da su, su wane ne ku? Ko kuma ya ce, daga ina kuke?
قال: من أهل الطائف.
Sai suka ce, ai daga Ɗa'ifa suke.
قال: لو كنتما من أهل البلد لأوجعتكما.
Sai ce, da kun kasance ku ‘yan gari ne cikin garin Madina, to da na ba ku kashi.
ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ƙaƙa kuke daga sautukanku a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan hanya zo, wannan alfarma tana nan. In dai ka shiga eriyan masallacin, to in za ka yi magana sai ƙasa-ƙasa, ba sai lallai ka je wajen muwajaha ba, ba sai ka shiga cikin masallacin ba. In dai ka shiga eriyan masallacin, to wannan alfarma tana nan. Don haka akwai gargaɗi ga masu kiran waya ko ɗaga waya a cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba larura ba. Ko za a yi magana sosai dai a dinga yin ta ƙasa-ƙasa idan ya zama da larura ɗin. Amma ba daidai ba ne saboda hira mutum ya buɗe yawa ya kira wannan, ya kira wannan, ya ce ai gani ma a harami nake, kaza kaza, ana ta hira. Jin daɗi da shauƙi yakan ɗebi mutane. To in za a yi haka ɗin ya zama a yi cikin ladabi da ƙasa-ƙasa da sannu-sannu.
نعم. حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب قال حدثني عبد الله بن كعب بن مالك أن كعب بن مالك أخبره أنه تقاضى ابن أبي حدرد دينا له عليه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد.
Hakika Ka'ab bin Malikin ya ne Allah ya dagare shi ya bashi labari cewa shi ya nemi wani bashinsa da yake a wajen Ibn Abi Hadaradin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci.
فارتفعت أصواتهما.
Sai sautin sai sama, shi yana neman a biya shi bashi, shi kuma yana masa uzurin da ya hana shi biyansa bashin.
حتى سمعها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في بيته.
Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji sautukan nasu alhali shi ina cikin gidansa.
فخرج إليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zuwa gare su.
حتى كشف ستر حجرته.
Har ya yaye labulan ɗakinsa wanda yake tagar ɗakin na Aisha wacce take bulla cikin masallaci.
ونادى يا كعب بن مالك.
Sai ya kira ya ce, ya Ka'ab bin Malikin.
قال لبيك يا رسول الله.
Sai ya ce, na an sa maka ya ma'aikin Allah.
فأشار بيده أن ضع الشطر من دينك.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuni zuwa gare shi, ya nemi cewa wannan bashin nasa shi abokin biyansa bashin ya kasa, saboda haka rage masa rabi.
قال كعب.
Sai Ka'abu ya ce,
قد فعلت يا رسول الله.
shi an yi an gama, an rage masa ya ma'aikin Allah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce da Ibn Abi Hadaradin, to kai kuma tashi ka biya shi bashinsa.
قم فاقضه. باب الحلق والجلوس في المسجد.
Wannan babi kenan da yake bayanin halacci da kuma falalar yin halka a cikin masallaci saboda zikiri ko saboda ɗaukan ilimi, da kuma halaccin zama a cikin masallacin saboda yin wata ibada ko kuma waɗansu ayyuka daga cikin aikace-aikacen musulmi.
حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهو على المنبر.
Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan mumbari.
ما ترى في صلاة الليل؟
Kaka kake gani ya ake yin sallar dare ta nafilfili?
قال مثنى مثنى.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi raka'a biyu biyu ake yi. Idan kai biyu kai sallama, ka sake kawo biyu ka yi sallama.
فإذا خشي الصبح صلى واحدة.
Idan mutum ya ji tsoron asuba za ta keto, to sai ya cika da raka'a ɗaya.
فأوترت له ما صلى.
Sai ta zame masa wutarin abin da ya sallata na nafilfili.
وإنه كان يقول.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa,
اجعلوا آخر صلاتكم وترا.
ku sanya ƙarshen sallar ku ta dare ta zama wuturi.
فإن النبي صلى الله عليه وسلم أمر به.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da yin haka, ya zama sallar ka ta dare ta zama wuturi ce. Idan kuma ka riga ka yi wuturin a farkon dare, ka yi shafa'i da wuturi, to kuma sai Allah ya baka ikon tashi ka yi sallar daren, to ba za ka sake maimaita wuturin ba, saboda idan ka sake maimaita shi kuma ka haɗa shi da wancan, ya zama bai zama wuturi kenan ba. Wancan ɗin da ka gabatar da farko ya ɗauke maka na ƙarshen.
حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يخطب.
Hakika wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same shi yana huɗuba.
فقال كيف صلاة الليل؟
Ya ce, kaka ake yin sallar dare?
فقال مثنى مثنى.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, raka'a biyu biyu ake yi.
فإذا خشيت الصبح.
Idan ka ji tsoron asubahi za ta keto,
فأوتر بواحدة.
To sai ka cika da wuturi guda ɗaya.
توتر ما قد صليت.
Sai ta zame maka wuturin abin da ka sallata.
قال الوليد بن كثير: حدثني عبيد الله بن عبد الله أن ابن عمر حدثهم أن رجلا نادى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد.
Hakika wani mutum ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama alhali shi yana cikin masallaci.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره عن أبي واقد الليثي قال: بين رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cikin masallaci,
فأقبل ثلاثة نفر.
Sai waɗansu mutane uku suka taho.
فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai biyu daga cikinsu suka taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وذهب واحد.
Ɗaya daga cikinsu kuma sai ya yi tafiyarsa.
فأما أحدهما فرأى فرجة فجلس.
Amma ɗayansu Hakika ya ga wata kafa a cikin wannan halka, sai ya zauna a cikin wannan kafar.
وأما الآخر فجلس خلفهم.
Amma ɗayan sai ya zauna a bayansu, bayan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأما الآخر فأدبر ذاهبا.
Amma ɗayan sai ya juya ba da bayi tafiyarsa.
فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da abin da yake yi, in zikirin ne ya idar da zikirin, wanda kuma shine ruwaya da tafi ƙarfi, in kuma ba da ilimin ne, yayin da ya gama.
قال: ألا أخبركم عن الثلاثة؟
Shin ba na ba ku labari ga mutanen nan uku da suka taho ba?
أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله.
Amma ɗayansu wanda ya samu kafa kenan ya zauna, ya tattara izuwa Allah ne, saboda haka Allah ya karɓi fakewarsa izuwa gare shi.
وأما الآخر فاستحيا الله منه.
Wato shi yasa idan ana abin alheri, ko da wucewa ka zo yi, kaga ana addu'a ko kaga ana wani karatu ko ana wani abu dai na nau'in da ya kamata, to ɗan tsaya kaɗan ko sakan 2 ne, da niyyar cewa alherin da waɗanda suke zaune ko suke wani ibada suka samu, kai ma Allah ya riskar da kai, sai kai uzuri sai ka wuce. Amma ɗayansu ya ji kunya ne, saboda haka Allah ya masa kyakkyawar sakayya da wannan kunyar da ike ji. Ita wato kunya aba ce muhimmiya wacce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu jin kunya sallallahu alaihi wasallama. Saboda jin kunyarsa ne ake masa kirari da cewa kunyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fita budurwa a cikin darbukata. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine a sahun farko. Saboda kunyar da yake ji ta Ubangiji baya daga kansa sama. Kuma saboda kunyar da yake ji ta Ubangiji, idan zai shiga makewayi sai ya samu mayani ya lulluɓa a kansa, ya sunkuyi da kansa nan ike shiga. Saboda haka ya zama shine shugaban masu jin kunya. Daga cikin sahabai kuma wanda ya sami wannan martaba da wannan daraja sai Sayyidina Usmanu. Ƙadami ne ita kunya ɗin, wato ƙadami ne da mutum ike hawa daga cikin ƙadaman diga-digan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa akwai irin nau'in abin da zai gada na haske daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kuma ya samu wannan gadon a tsawon farko a cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine Sayyidina Usmanu. Allah ya da gare shi. Shine wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk cikin sahabbai shi kuma ya fi jin kunyarsa. Idan shugaba ina zaune a cikin gida, to.
Duk yanayin da yake ciki, idan Sayyidina Abubakar, Allah ya da gare shi, ya yi sallama, cewa yake ya shigo. Idan Sayyidina Umaru, Allah ya da gare shi, ya yi sallama, shi ma sai ya ce ya shigo. Amma idan aka ce da shi Sayyidina Usmanu shi ne yake sallama, sai ce ya dakata, sai an gyaggyara gurin, an gyaggyara gurin, shi ma ya gyara zamansa, sannan ya ce ya shigo. Da aka tambaye shi me isa ga waɗannan baya gyara amma wannan sai ya gyara, sai ce ƙaƙa ba zan ji kunyar wanda Ubangiji yake jin kunyarsa ba. To ita jin kunyar Ubangiji ba irin tamu ba ce, sakayya yake masa, wato ma'ana irin yadda yake ƙololuwa baya saɓa wa Allah saboda kunyar da yake wa Allah, saboda ita kunya ita ce za ta haifa maka ba za ka saɓa wa Allah ba. To kuma kana a matsayin bawa baka saɓa masa ba, to kai kuma idan wata buƙata ka ko ƙaƙa ka ce Allah kaza, wani lokacin ma kafin ka ce Allah yi maka, to ya ga zuciya kafin ka buɗe baki ka roƙe shi ya yi maka. To irin wannan matsayin ne shi ne wannan sahabi nasa wanda ya zo ya ji kunya ɗin nan, to irin wannan sakai shi kuma Allah yake masa, wanda ƙarshe kuma Allah ya da shi kuma ya shigar da shi aljanna.
وأما الآخر فأعرض الله عنه.
Amma ɗayan ya bijire wa Allah, saboda haka Allah ya nisanta shi gabarar rahamarsa. Allah ya kiyashe mu.
باب الاستلقاء في المسجد.
Babun bayanin halaccin yin rigingine a cikin masallaci shine mutum ya kwanta ya zama da ƙirjinsa da cikinsa da fuskarsa duk sun fuskanci sama. To wannan kwanciya ita ake cewa da ita rigingine.
ومد الرجل.
Da kuma miƙe ƙafa a cikin masallaci.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن عباد بن تميم عن أمه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد.
Hakika shi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rigingine a cikin masallaci.
واضعا إحدى رجليه على الأخرى.
Ya ɗora saƙafa ɗaya akan ɗayar.
وعن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب قال: كان عمر وعثمان يفعلان ذلك.
Sayyidina Umaru da Sayyidina Usman, Allah ya dagare su, sun kasance su ma suna yin haka, suna irin wannan kwanciyar, saboda kwanciya ce wacce take idan mutum ya haka ɗin kamar yana roƙon wani ko kuma ina fuskantar waɗansu imdadatu ne da futuhatu daga Ubangiji. Kamar mutum ya kwanta ne ya fuskanci alƙibla. To idan mutum bai yi hakan ba, to ana so kuma ya zama ya fuskanci sama.
نعم. باب المسجد يكون في الطريق من غير ضرر بالناس.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin gina masallaci akan hanya, amma da sharaɗin in ba zai cuci mutane ba.
وبه قال الحسن وأيوب ومالك.
Da wannan hukunci ne Alhassan al-Basri da Ayyubu da Imam Malik, Allah ya gare su, suke ba da fatawa.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت.
Shi gina masallaci akan hanya akwai inda yake ja'izi, ya halatta, kamar shi ne mutumin da yake filinsa ne ya zo ya gina a ciki. Akwai wanda yake kuma haramun ne, kamar mutumin da yake ya samu filin wani ya je ya gina masallacin, ko kuma hanya ce ta wucewar mutane ya zo haka kawai ya datsa ya ƙuntata mutane ya gina masallacin, to wannan haramun ne. To akwai kuma wanda yake za ta iya yiwa haramun ɗin ne, amma takan yi ya zama ya halatta idan ya zama mutum ya nemi izini a gurin da ya dace kuma a gurin wanda ya dace, ko mai shi ko kuma hukuma.
نعم.
قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت:
Hakika Nana Aisha mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce:
لم أعقل أبوي إلا هما يدينان الدين.
Ban wayi wato kaina ba, ko kuma abin da ake cewa tun tasowarta, iyakacin kiyayewarta da tunaninta da wayanta shine ta hankalta cewa iyayenta suna addinantuwa da addinin Musulunci, da mahaifin nata da mahaifiyar tata.
ولم يمر علينا يوم إلا يأتينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Babu wata rana da za ta wuce ta zo mana face manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana cikinta.
طرفي النهار.
Safiya da yammaci.
بكرة وعشية.
Na'am, safiya da yamma.
ثم بدا لأبي بكر.
Sannan kuma tunani ya bayyana ga Sayyidina Abubakar.
فابتنى مسجدا بفناء داره.
Sai ya gina masallaci a farfajiyar gidansa.
وكان يصلي فيه.
Sai ya kasance ina sallah a cikin gidan, a cikin masallacin.
ويقرأ القرآن.
Kuma yana karanta Alƙur'ani.
ويقف عليه نساء المشركين وأبناؤهم.
Sai matan mushrikai da ‘'ya'yayensu sai su zo su tsaya a gurinsa suna ta kallonsa.
يعجبون منه.
Suna mamaki daga gare shi.
وينظرون إليه.
Kuma suna kallonsa.
وكان أبو بكر رجلا بكاء.
Sayyidina Abubakar ya kasance mutum ne shi mai yawan kuka.
لا يملك عينيه إذا قرأ القرآن.
Baya iya mallakan idandunansa idan yana karanta Alƙur'ani, sai hawaye shar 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 ina kuka. To shine mamakin da suke yi su a wajen, suna cewa ƙaƙa mutum haka kai mutum ya kallafa wa kansa abin da zai dinga sa shi kuka. Suna mamakin wannan, ba san kukan na daɗi ba ne, daɗin da ya fi kowanne. Ai daɗi idan ya yi daɗi, farin ciki ya yi farin ciki, mutum fashewa ke da kuka.
فأفزع ذلك أشراف قريش من المشركين.
To su manya-manyan Ƙuraishawa na mushrikai sun fahimci abin, ba irin fahimtar da mata da ƙananan yara suka yi abin ba shi suka fahimta ba. Sai suka gano cewa to lallai tunda ake haka, su kuma suke tsayawa suna saurarensa, to wata ran zai janye su, zai janye hankalinsu da tunaninsu, ya zama ya shigar da su cikin Musulunci.
نعم. باب الصلاة في مسجد السوق.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin yin sallah a masallacin kasuwa.
وصلى ابن عون في مسجد في دار يغلق عليهم الباب.
Ibn Aunin ya yi sallah a cikin wani masallaci wanda masallacin ina cikin gida, wanda gidan sai an rufe ƙofa ake shigarsa, kamar irin masallatai da ake ginawa a cikin gidajen masu hali, ya zama an gina masallaci a cikin gidan, idan mutum zai shiga sai an buɗe masa ƙofar gida sannan ya shiga masallacin.
حدثنا مسدد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
صلاة الجميع تزيد على صلاته في بيته.
Hakika sallar jam'i da mutum zai yi a cikin masallaci to tana ƙaruwa akan sallar da mutum zai yi a cikin gidansa.
وصلاته في سوقه.
Ko kuma sallar da zai yi a cikin rumfar kasuwarsa.
25 درجة.
Da daraja 25. Saboda haka idan mutum yana gida aka kiran sallah ya fita masallaci. In mutum yana rumfar kasuwa ya ji an yi kiran sallah ya fita masallacin da yake a cikin kasuwa, kada ya ce zai yi sallah a cikin kantinsa, saboda wannan garaɓasa ta yawan lada da ake samu.
فإن أحدكم إذا توضأ فأحسن.
Hakika ɗayanku idan ya alola ya kyautata alola ta sa, kuma ya zo ma masallaci,
وأتى المسجد. لا يريد إلا الصلاة.
bai nufin komai da ya kawo shi masallacin ba sai sallah.
لم يخط خطوة.
Ba zai taka wani taku ba.
إلا رفعه الله بها درجة.
Face Allah ya ɗaukaka darajarsa da wannan takun da ya ɗaga ko ya taka.
وحط عنه خطيئة.
Kuma an yafe masa zunubinsa da wannan takun.
حتى يدخل المسجد.
Har ya shiga cikin wannan masallaci.
وإذا دخل المسجد.
Idan ya shiga masallacin,
كان في صلاة ما كانت تحبسه.
To ya kasance a cikin sallah, mutukar sallah ce ta tsare shi, za a ta rubuta masa ladan da yake kamar daidai yake da sallar yake yi.
وتصلي يعني عليه الملائكة.
Kuma mala'iku za su dinga yin salati a gare shi.
ما دام في مجلسه الذي يصلي فيه.
Matuƙar yana zaune a mazauninsa da yake sallah a cikinsa.
اللهم اغفر له.
Suna ta yi masa addu'a, ya Allah kai gafara a gare shi.
اللهم ارحمه.
Ya Allah kai rahama a gare shi.
ما لم يؤذ يحدث.
Matuƙar bai yi kari ba, ma'ana matuƙar alolarsa ba ta kare ba. Kuma abin da ake nufi ba karyewa alolar ake nufi ba, abin da ake nufi bai yi kari a gurin a zaune ba, saboda idan yi kari a gurin a zaune to zai cuci mutane, wari zai tashi, to wannan ita ce za ta sa a katse masa ladan. Amma idan ya ji ya tashi ya fita, to ya tsara ladansa, kuma sai dai ya sake jaddada alula ya sake shigowa cikin masallaci. Kuma mu wannan garaɓasar mu al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu ne muka same ta. Yanda Allah yake salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ya umarci mala'iku su yi salati a gare shi, haka kuma ya umarci mala'ikunsa mu ma su yi salati a gare mu, wanda ga addu'ar da suke mana. Kuma an sar addu'ar mala'iku karɓaɓɓiya ce. Ya Allah kai gafara a gare shi, ya Allah kai rahama a gare shi. Saboda haka za a ga da yawa al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun koma rama Ubangiji, babu zunubi ko ɗaya a tare da su, saboda irin waɗannan addu'o'in da mala'iku suke yi mana.
باب تشبيك الأصابع في المسجد وغيره.
Babin bayanin halaccin sarƙa ɗan yatsu a cikin masallaci ne ko kuma ba a cikin masallaci ba. Mutum ya shigar da yatsunsa na dama a cikin yatsunsa na hagu.
حدثنا حامد بن عمر عن بشر قال حدثنا عاصم قال حدثنا واقد عن أبيه عن ابن عمر أو ابن عمرو قال: شبك النبي صلى الله عليه وسلم أصابعه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sarƙaba yatsunsa, ya shigar da yatsunsa na dama cikin yatsunsa na hagu.
وقال عاصم بن علي: حدثنا عاصم بن محمد: سمعت هذا الحديث من أبي فلم أحفظه، فقومه لي واقد عن أبيه قال: سمعت أبي وهو يقول.
Na ji mahaifina shi yana cewa.
قال عبد الله: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
يا عبد الله بن عمرو.
Ya Abdullahi bin Amr.
كيف بك إذا بقيت في وسالة من الناس؟
Kaka za ka yi idan ka samu kanka ya zama ka wanzu a cikin dusar mutane, wato ya zama ba mutanen kirki ba ne.
بهذا.
Ya koro wannan hadisin, wato ya tambaye shi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, a lokacin da zai zama mutane suna sassaɓa alƙawura da suka ɗauka a tsakaninsu, kuma ya zama mutanen da suke suna cin amanar junansu, mutanen da suke zambata junansu, to waɗannan su ne dusan mutane. To sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ƙaƙa zan yi? Sai ya ce yanda za ka yi ka sami inaka inaka, iyalanka ko almajiranka ko abokanka ko waɗanda suke suna daka ta taka, to ya zama ku haɗa kanku, ku tsaya ku riƙe abin da kuka sani na gaskiya gam, hannu biyu biyu.
Kada ku kauce wa abin da kuke a kansa. Idan kuma hakan ba ta samu ba, to ya ce to ko da kai kaɗai ne, ka janye daga cikin mutane ka rayu, ya fiye maka ka zauna a cikin waɗannan mutanen.
نعم. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان عن أبي بردة بن عبد الله بن أبي بردة عن جده عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن المؤمن للمؤمن
Hakika shi mutum mumini da ɗan uwansa mumini
كالبنيان يشد بعضه بعضا.
Kaman gini ne da shashinsa ike ƙarfafa shashi.
وشبك صلى الله عليه وسلم أصابعه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka ba tsakanin yatsunsa, ya ce kamar haka. To haka mumini da ɗan uwansa mumini yake, kansa haɗe yake, ba a rabe yake ba.
حدثنا إسحاق قال حدثنا ابن شميل قال أخبرنا ابن عون عن ابن سيرين عن أبي هريرة قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana limancin ɗayan sallar yammaci guda biyu, wato ko azhar kenan ko la'asar.
قال ابن سيرين:
Ibn Sirina ya ce,
قد سماها أبو بكر أبو هريرة.
Abu Huraira ya ambaci kowace sallah ce.
ولكن نسيت أنا.
Amma ya ce shi ne ya mance.
قال: فصلى بنا ركعتين.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana limancin sallah raka'a biyu.
ثم سلم.
Sannan ya yi sallama.
وقام إلى خشبة معروضة في المسجد.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya tafi wajen wata, wato wata itaciya ko wata azara wacce ke an gicciya ta.
واتكأ عليها.
Sai ya dogara kanta.
كأنه غضبان.
Kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana fushi ne saboda Allah.
ووضع يده اليمنى على اليسرى.
Sai ya ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu.
وشبك بين أصابعه.
Ya sarƙafa tsakanin yatsunsa.
ووضع خده الأيمن على ظهر كفه اليسرى.
Sai ya ɗora kuncinsa na dama akan bayan hannunsa na hagu.
وخرجت السرعان من أبواب المسجد.
Wato shine kamar ya haka, da ya haka kuma sai ya haka. To a wannan lokacin sai ya zama mutane masu gaggawa har sun fita daga cikin masallacin.
وقالوا: قصرت الصلاة.
Sai suka dinga cewa an rage sallah.
وفي القوم أبو بكر وعمر.
A cikin waɗannan mutane kuma akwai Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru.
فأبى أن يكلماه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu kwarjini, suka kasa yin magana da shi.
وفي القوم رجل في يديه طول.
Akwai wani mutum wanda hannayensa dogwaye ne.
يقال له ذو اليدين.
Wanda ake cewa da shi Zulyadaini.
وقال: يا رسول الله.
Ya ce, ya ma'aikin Allah.
أنسيت أم قصرت الصلاة؟
Shin mantuwa aka yi ko kuma sallah ce aka rage ta?
قال: لم أنس ولم تقصر.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban mance ba, kuma ita sallah ba a rage ta ba.
فقال: أكما يقول ذو اليدين؟
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Zulyadaini yake faɗa haka abin yake?
فقالوا: نعم.
Sai suka ce haka ne.
فتقدم فصلى ما ترك.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce gaba, ya ciko ya sallaci abin da ya bari.
ثم سلم.
Sannan ya yi sallama.
ثم كبر وسجد مثل سجوده.
Sannan ya yi kabara, ya yi sujada kamar misalin sujada ta sa.
أو أطول.
Ko mafi tsawo daga haka.
ثم رفع رأسه وكبر.
Sannan ya ɗago kansa ya yi kabbara.
ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول.
Sannan ya yi kabbara, ya sake yin sujadarsa kamar misalin ta farko kuma mafi tsawo daga haka.
ثم رفع رأسه وكبر.
Sannan ya ɗago kansa ya yi kabbara.
وربما سألوه.
Da yawa almajiran sukan tambaye shi.
ثم سلم.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallama ko bai yi sallama ba da yi waɗannan wato sajada, kawai tashi ya tafi Ko kuma a'a, ya yi tahiya ya yi sallama.
فيقول نبيت أن عمران بن حسين قال ثم سلم.
Ya ce an faɗakar da ni, an bani labari cewa Imran bin Husaini, Allah ya gare shi, a ruwaya sai ya ce sannan ya yi sallama. Akwai ruwayoyi da yawa da suka zo, Sunan Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah, duk sun ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya yi tahiya sannan ya yi sallama. Saboda akwai masu da'awa cewa idan suka yi wannan sajada ta wato sujudin sahawi, to kawai shikenan ba za su yi sallama ba, sai su tashi sai su yi tafiyarsu. Saboda akwai hadisan da suka zo wanda wato an datse su, ba cika shi ba, kamar yanzu wannan an ɗauko cika shi. To akwai hadisan da suka zo da cewa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tahiya sannan yayi sallama. Saboda haka duk mutumin da ya sujudi sawi, sajadar rabkanwa, bai yi tahiya yayi sallama ba, ya tashi ya tafi, to kaman ya watsar da sallarsa ne.
Ya Allah.
Ya yi watsi da sallarsa. Wajibi ne mutum ya yi tahiya sannan ya yi sallama. Su mutane zahirin hadisan suke bi kawai da karatu, kuma karatun nasu duk da mu ma ba karatun muka ba, suna takaita karatun nasu. Amma akwai hadisan sunanin waɗanda suke wato ingatattu ne, kamar suna sai su Ibn Majah, suna Abu Dawud, duk sun ruwaito cewa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tahiya sannan yayi sallama. Kuma Sayyidina Ali, Allah ya dagare shi, yana cewa ita sallah kamar aikin haji take, tana da miƙati, miƙatinta shine shigar lokaci. Yace tana da irami, iramin shine bayan mutum ya yi tsarki ya yi alola, to ya tau ya tsaya zai yi sallah. Sannan kuma akwai aikin hajin gabaki ɗayansa, ya ce to shine sallah. To duk mutumin da yake cikin ihrami na aikin haji, ya zama da ya gama aikin hajinsa bai yi halli ba, ma'ana bai je ya je ya yi saisaye ko aski ba, ya zama a kawai ya kwance haraminsa ya shiga warkajaminsa, to daidai yake da mutumin da yi sallah ya yi sajadar rafkanwa bai yi tahiya ya yi sallama ba, ina cikin wannan iramin bai kwance shi ba, ina cikin iramin sallah. Sayyidina Ali ya ce har sai ya yi tahiya ya yi sallama sannan ya zama hallali, sannan abin da duk aka haramta masa yi a cikin sallah sannan ya halatta a gare shi. Amma matuƙar bai haka ba, ya ce to ina nan wannan nauyin na iramin na sallah ina nan a kansa.
نعم. باب المساجد التي على طرق المدينة.
Babin bayanin masallatan da suke akan hanyar Madina zuwa Makka.
والمواضع التي صلى فيها النبي صلى الله عليه وسلم.
Da kuma guraren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya salla a cikinsu.
حدثنا
Wannan ya kawo shi ne saboda ya nuna halaccin neman albarka, guraren da suke masu albarka a bibiye su don neman albarkarsu kuma a samu albarkacin nasu. Shi sa sai na Abdullahi bin Umar, Allah ya dagare shi, ya zama aikinsa kenan. An ce duk a cikin sahabbai babu wanda ya fi shi bibiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da takatsantsan da duk yanda annabi yayi to shi ma sai yayi. To shine yake ruwaitar da wannan hadisin don ko mutum Allah zai sa ya sami damar ko dukkaninsu gaba ɗaya ko wasu daga cikinsu ya samu ya je ya ƙoƙari don ya samu albarkarsu.
نعم. حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال رأيت سالم بن عبد الله يتحرى أماكن من الطريق.
Na ga Salimi na Abdullahi ina kardadan gurare Waɗanda suke akan hanyar Madina zuwa Makka.
فيصلي فيها.
Yana yin sallah a cikin waɗannan gurare.
ويحدث أن أباه كان يصلي فيها.
Hakika yana ba da hadisi cewa mahaifinsa sai na Abdullahi bin Umar, Allah ya dagare shi, shine ya kasance ina sallah a waɗannan guraren.
وأنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في تلك الأمكنة.
Hakika shi ma Abdullahi bin Umar, Allah ya dagare shi, ya ga Annabi ne sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah a waɗannan gurare.
وحدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يصلي في تلك الأمكنة.
Na fiye min hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya dagare su, hakika shi ya kasance yana sallah a waɗannan gurare.
وسألت سالما.
Sai na tambayi Salimu.
فلا أعلمه إلا وافق نافعا في الأمكنة كلها.
Ban sani ba ya ka sani na fashe duka ya dace da Nafi a guraren gabaki ɗaya.
إلا أنهما اختلفا في مسجد بشرف الروحاء.
Sai dai cewa su sun yi saɓani a wani masallaci da yake a guri da ake ce masa Sharafin Rauha'i.
حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع أن عبد الله أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينزل بذي الحليفة.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina sauka a Zulhulaifa, shine masaukinsa na farko. Idan ya fito daga cikin garin Madina zai tafi aikin hajji ko umra ko kuma zai je wani yaƙi, in dai ta nan zai huce, to sai ya tsaya a Zulhulaifa.
حين يعتمر.
Lokacin da yake yin umra.
وفي حجته حين حج.
Ko kuma hajjinsa lokacin da zai yi aikin hajji.
تحت سمرة.
Yana sauka a ƙarƙashin wata farar ƙaya.
في موضع المسجد الذي بذي الحليفة.
A gurin wannan masallaci da yake a Zulhulaifa.
وكان إذا رجع من غزو.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya komo daga wani yaƙi.
كان في تلك الطريق.
Ya zama ta wannan hanyar ya biyo.
أو في حج.
Ko kuma hajji ne.
أو عمرة.
Ko umra.
هبط من بطن واد.
Sai wato ya gangara cikin wannan zazan.
فإذا ظهر من بطن واد.
Idan ya fito daga cikin wannan zaza.
أناخ بالبطحاء التي على شفير الوادي.
To dai sai ya durƙusar da taguwarsa a cikin kwari wanda yake gefen wannan zazan.
الشرقية.
Wanda yake a gabas.
فأرس.
Sai iyi rirrimi. Abin da ake cewa da shi rirrimi shine baccin ƙarshen dare.
ثم حتى يصبح ليس عند المسجد الذي بحجارة ولا على الأكمة التي عليها المسجد.
Sai iyi rirrimin a nahiyar wayi gari ba a wurin wannan masallaci wanda yake aka yi shi da duwar wasu ba, kuma ba kuma wajen wannan tsaunin ba.
التي عليها المسجد كان ثم خليج يصلي ثم خليج.
Wannan wato tudun dutsen ba wanda aka gina masallaci a kansa, to ba a nan ba. Ya ce a wannan gurin akwai wata ƙorama.
يصلي عبد الله عنده في بطنه كثب.
Nan Abdullahi bin Umar ya kasance yana yin sallah a cikin wannan kwarin akwai wani rairayi.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يصلي.
A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah.
فدعا السيل فيه بالبطحاء.
Sai ya zama wato ruwa ina kwararowa ya shiga cikin wannan kwarin.
حتى دفن ذلك المكان الذي كان عبد الله يصلي فيه.
To saboda kwararowar da yake yi sai ya zama yashi ya rairayi ya binne wannan kwarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah a wannan gurin.
وأن عبد الله بن عمر حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى حيث المسجد الصغير.
Hakika Abdullahi bin Umar, Allah ya dagare shi, masa hadisi, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina yin sallah a wajen wannan masallacin ƙarami.
الذي دون المسجد الذي بشرف الروحاء.
Wanda yake kafin akwai akai masallacin da yake Sharifin Rauha'i.
وقد كان عبد الله يعلم المكان.
Abdullahi bin Umar ya kasance ya san wannan guri.
الذي كان يصلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya yi sallah cikinsa.
يقول ثم عن يمينك.
Ya ce ina nan a damanka.
حين تقوم في المسجد تصلي.
Lokacin da ka miƙe a cikin masallacin kake sallah.
وذلك المسجد على حافة الطريق اليمنى.
To wannan masallacin ina gefen hanyar dama.
وأنت ذاهب إلى مكة.
A lokacin da ka fuskanci tafiya zuwa Makka.
بينه وبين المسجد الأكبر رمية بحجر.
Tsakaninsa da babban masallacin gwargwadon a ce jifa da ƙwanji ne na dutse.
أو نحو ذلك.
Ko makamancin wancananka.
وأن ابن عمر كان يصلي إلى الإرق الذي عند منصرف الروحاء.
Hakika Abdullahi bin Umar ya kasance yana yin sallah a kusa da wannan dutse wanda yake wajen, wato wajen da zai zama daga nan za a karkato, akwai wata ƴar kwana da ta karkace a masjidin Rawaha'i.
وذلك الإرق انتهاء طرفه.
Wannan dutsen shine ƙarshen gefensa.
على حافة الطريق.
A gefen hanya, a gefen wannan hanya.
دون المسجد الذي بينه وبين المنصرف.
Kafin a kai wannan masallacin da yake tsakaninsa da munsarifin Rawaha'i.
وأنت ذاهب إلى مكة.
A lokacin da kai ka fuskanci tafiya zuwa Makka.
وقد ابتني ثم مسجد.
Hakika an gina wani masallaci a wannan gurin.
ولم يكن عبد الله يصلي في ذلك المسجد.
To shi Abdullahi bin Umar baya sallah a cikin wannan masallacin.
كان يتركه عن يساره.
Ya kasance ina barin wannan masallaci ne a hagun ɗinsa.
ووراءه.
Kuma a bayansa.
ويصلي أمامه إلى الإرق نفسه.
To ina sallah a gabansa ne ya fuskanci wannan dutse kansa.
وكان عبد الله يروح من الروحاء.
Abdullahi bin Umar ya kasance yana tafiya da hantsi da Rawha'u.
ولا يصلي الظهر حتى يأتي ذلك المكان.
Baya sallah a zuwa sai ya je wannan gurin.
ويصلي فيه الظهر.
Sai ya sallah a zuwa cikinsa.
وإذا أقبل من مكة.
Idan kuma daga Makka ya komo ya taho.
فإن مر به قبل الصبح بساعة.
Idan ya wuce ta wannan guri kafin asuba da keto da awa ɗaya.
أو من آخر السهر.
Ko kuma zai wuce ta gurin ƙarshen lokacin sahur.
حرس حتى يصلي بها الصبح.
Sai irirrimi, wato ɗan baccin ƙarshen dare, har ya zama ya wayi gari a wannan guri.
وأن عبد الله حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل تحت سرعة ضخمة.
Hakika Abdullahi bin Umar ya masa hadisi, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina sauka ƙarƙashin wata babbar bishiya.
نعم، دون الرويثة.
Kafin a kawo guri da ake cewa masa Ruwaisatu.
عن يمين الطريق.
Tana daman hanya.
ووجاه الطريق.
Kuma tana fuskantar hanya.
في مكان بطح سهل.
A wani guri wanda yake kwari ne kuma mai jigawa.
حتى يفضي من أكمة دوين بريد الرويثة.
Har sai ya fito ya zo wajen wani tsauni wanda yake kafin a kai Ruwaisatu. Sunan guri ne Ruwaisatu ɗin.
وقد انكسر أعلاها.
Saman ita wannan bishiya wato ya kare.
فانثنى في جوفها وهي قائمة على ساق.
Sai ya karkato zuwa tsakiyarta, amma bishiyar tana nan a tsaye.
وفي ساقها قصب كثيرة.
A maƙyangyamarta akwai rairayi mai yawa.
وأن عبد الله بن عمر حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في طرف طلعة من وراء العرج.
Hakika Abdullahi bin Umar ya masa hadisi, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a gefen wani tudu.
نعم، من وراء العرج وأنت ذاهب إلى هضبة عند ذلك المسجد.
Wanda yake a bayan guri da ake ce masa Arju, idan za ka tafi zuwa Makka, wato akwai hadbatin, shi ne ake ce masa fan dutse.
عند ذلك المسجد قبران أو ثلاثة على أو ثلاثة.
Akwai kaburbura guda biyu ko kaburbura guda uku a wannan gurin.
على القبور ردم من حجارة.
Waɗannan kaburburan an ɗuɗɗura masu duwatsu.
نعم. عن يمين الطريق.
Daga daman hanyar.
عند سلمات الطريق.
Akwai kuma wasu ƙananan bishiyoyi na farar ƙaya a wannan gefen hanya.
بين أولئك السلمات كان عبد الله يروح من الأرض.
To a tsakanin waɗannan ƙananan bishiyoyin farar ƙayan ne Abdullahi bin Abu ya kasance ina yin yammaci daga Arju.
بعد أن تميل الشمس بالهاجرة.
Bayan rana ta karkata, wato lokacin azhar kenan da garjin rana.
ويصلي الظهر في ذلك المسجد.
Yana yin sallah azhar a wannan masallaci.
وأن عبد الله بن عمر حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل عند سرحات.
Hakika Abdullahi bin Umar ya masa hadisi, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya sauka a wajen waɗannan manya-manyan bishiyoyi.
عن يسار الطريق.
Waɗanda suke hagun ɗin hanya.
في مسيل دون هرشا.
A wajen wani guri da ruwa yake kwararowa kafin a kawo gurin da ake ce masa Harsha.
ذلك المسيل لاصق بكراء هرشا.
Wannan guri da ruwa yake kwararowa yana ɗamfare da gurin da ake ce masa Kura a Harsha.
بينه وبين الطريق قريب من غلوة.
Tsakaninsa da wannan hanya kusan wato ɗan fage ne kaɗan ƙarami.
وكان عبد الله يصلي إلى سرات.
Hakika Abdullahi bin Umar ya kasance yana yin sallah a wajen wata babbar bishiya.
هي أقرب السرات إلى الطريق.
Ita ce mafi kusancin manyan bishiyoyin da suke akan hanya.
وهي أطولهن.
Kuma ita ce ta fi su tsawo.
وأن عبد الله بن عمر حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل في المسيل الذي في أدنى مر الظهران.
Hakika Abdullahi bin Umar ya yi masa hadisi, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina sauka a wajen da ruwa ke kwararowa kafin a kai Marar Zahara.
قبل المدينة.
Wanda yake katannin Madina.
حين يهبط من الصفراوات.
Lokacin da shi mai tafiyar yake gangarawa cikin wannan zaza.
ينزل في بطن ذلك المسيل.
Yana sauka a cikin wannan wurin da ruwa yake kwararowa.
عن يسار الطريق.
Wanda yake hagun ɗin hanya.
وأنت ذاهب إلى مكة.
Lokacin da za ka tafi, kake tafiya zuwa Makka.
ليس بين منزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الطريق إلا رمية بحجر.
Babu abin da yake tsakanin masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hanya face sai gwargwadon kaman jifa da dutse.
وأن عبد الله بن عمر حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل بذي طوى.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina sauka a Ziɗuwa.
ويبيت حتى يصبح.
Yana kwana a nan har ya wayi gari.
نعم. يصلي الصبح حين يقدم مكة.
To a nan yake sallar asbahi idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, ya zama ya zo Makka.
ومصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك على أكمة غليظة.
Wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah a wajen wannan wani dutse ne wanda yake ƙato.
ليس في المسجد الذي بني.
Ba wajen wannan masallacin da aka gina ba.
ثم بني ثم، ولكن أسفل من ذلك.
Sai dai ƙasa da haka ne, ma'ana kafin a kai haka.
على أكمة غليظة.
Akan wani babban dutse.
نعم. وأن عبد الله حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم استقبل فرضتي الجبل.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci gabar wannan dutse.
الذي بينه وبين الجبل الطويل.
Sai wanda yake tsakaninsa da tsakanin wannan dutsen mai tsawo.
نحو الكعبة.
Wanda yake katannin Ka'aba, an shigo Maka kenan.
فجعل المسجد الذي بني ثم يسار المسجد.
Sai ya sanya wannan masallacin da aka gina wato hagun ɗinsa.
بطرف الأكمة.
A gefen wannan tsaunin.
ومصلى النبي صلى الله عليه وسلم أسفل منه.
Wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah ƙasa da haka ne.
على الأكمة السوداء.
Yana yin sallah ne akan wannan tsaunin wanda yake baki.
تدع من الأكمة 10 أذرع أو نحوها.
Za ka bar wato zira'i 10 ko makamancin haka daga wannan dutsen.
ثم تصلي مستقبل الفرضتين.
Sannan kai sallah kana fuskantar waɗannan wato gaɓoɓin waɗannan duwatsun guda biyu.
الذي بينك وبين الكعبة.
Wanda yake tsakaninka da ɗakin Ka'aba.
الحمد لله.
Alhamdulillah.
أمانا من الأهوال يا خير سؤالي يا حبيبي وحاجبي أجرني من النيران يا خير وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره. اللهم
وجامعة ينبتان
الأولياء والعلماء
وما ينبت
قيامة آمين.
اللهم
جامعة ينبتان الأولياء والعلماء
كما ينبت الرحيق البقل وبارك لنا إلى يوم القيامة آمين.
فيما
اللهم والعلماء كما ينبت الرحيق البقل قيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, ka ba mu damuna mai albarka, ka wadata kasuwoyinmu, makarantunmu, da guraben sana'o'inmu. Allah ya kwanta da hankulanmu, ba da abin da tashi hankalin mu, Allah ya mana maganinsa. Allah ka ba mu aminci a gidajenmu da unguwoyinmu da titunanmu da duk inda muka fuskanta albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Salli Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kamalihi bi kamalihi. Sirr al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم